Shin me yasa zaɓen Mozambique na shekarar 2024 ke da matuƙar mahimmanci? A ranar 9 ga watan Oktoban 2024, al'ummar Mozambique za su fito kada ƙuri'a a babban zaɓen ƙasar. Ga wasu abubuwa uku masu mahimmanci da ya kamata ku sani a game da zaɓen. Na ɗaya, ƙememan da jam'iyyar Frelimo ta yi akan mulki. Jam'iyyar Frelimo ita ce jam'iyya ɗaya tilo da ke jan ragamar mulkin ƙasar tun bayan samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na ƙasar Portugal a shekarar 1975. Masu sukar manufofinta na zarginta da maguɗin zaɓen, sai dai jam'iyyar ta sha musanta zargin. Babbar jam'iyyar hamayya da ke gwagwagwa da Frelimo ita ce Renamo. Dukkaninsu sun gwabza yaƙin basasar da ya kai ga zubar da jini bayan katse yarjejeniyar zaman lafiya ta shekarar 1992. Na biyu, makamashin iskar gas da ayyukan ta'addanci. Mozambique ƙasa ce mai danshi da ke gabar teku a yankin kudu maso gabashin nahiyar Afirka. Tana da tagomashi ga idon duniya saboda makamashin iskar gas da Allah ya huwace mata a yankin arewaci. Yaƙi da ta'addanci har na tsawon shekaru 7 a yankin Cabo Delgado ya birkita ƙasar mai ɗimbin albarkatun ƙarƙashin ƙasa. Ya kuma raba mutane fiye da 800,000 da matsugunansu tare da takaita masu sha'awar saka hannun jari daga ƙetare. Mozambique ƙasa ce mai faɗin gaske domin tana daga cikin jerin ƙasashe 10 mafi girma a duniya. Da tallafin abokan hulɗa, ƙasar ta karya lagon masu iƙirarin jihadi da ke tayar da ƙayar baya. Amma sai dai har yanzu akwai sauran rina a kaba. Na uku, ƙasa mai albarkatun ƙarƙashin ƙasa amma kuma tana fama da talauci. Duk da ɗimbin albarkatun iskar gas da sauran albarkatun ƙarƙashin ƙasa, galibin 'yan ƙasar Mozambique na kokawa da matsin tattalin arziki da ababen more rayuwa. Hukumar Raya Ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP ta ce Mozambique na ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da suka fi talauci a doron ƙasa. Kashi 62 cikin 100 na al'ummar ƙasar na rayuwa ne cikin matsanancin talauci. Ana kyautata zaton jam'iyyar Frelimo za ta lashe zaɓen shugaban ƙasar da za a gudanar a ranar 9 ga watan Oktoba na 2024. Ana tsaka da haka kawunan 'yan adawa ya rabu a yayin da ɗan takara Venancio Mondlane mai zaman kansa ya yi murabus daga jam'iyyar Renamo sakamakon cikas da ya fuskanta.